Mahaifiya kashi na 9, wallafar Sadiya Sidi Set, wanda ne Anti Mimi nake karanta mai sauraro a cikin tashar Al'amarin Duniya TV. Zuwaira na shigowa zantakan Mr. George suka koma kanta, nuni ya musu da ita kafin ya ce, "Hajiya, za ki iya ƙarasowa." Ina ko daga ƙafa Zuwaira ta kasa, ta daskare a wajen yadda kuka san an dasa karas. Kallon takaici Mr. George ya bita da shi kafin ya ci gaba da cewa, Na san ai ba za ki iya karasowa ba, amma zan taimaka miki." Zuwa ya har daidai inda take tsaye ya fisko ta tana daddarjewa, amma haka ya sa ƙarfin ya sai da ya janyo ta har tsakiyar falon yadda kowa zai fi ganinta. Kallon mamaki kowa bi shi da shi, magana yake cikin takaici da bacin rai. "Alhaji, wannan da kake gani a gabanka," ya nuna Zuwaira da ta kusa sakin zawo a wando, "ba kuwa bace illa illa bakar ashana ƙunan gari, la'ananniya, macuciya, muguwa, makira, annamimiya, uwar shedanu, azzaluma da ke raba tsakanin mata da miji da uba da 'ya'yan shi. Babu komai a cikin ta sai son zuciya da makirci. Ba zan yi mamaki ba idan aka ce ita ta yanke wa Iblis cibi, saboda wannan da kake gani shedanu ma tsoron ta suke dan ta dame su iya ƙulla tuggu." Ya ci gaba da cewa, "Alhaji, idan baka manta ba, ana neman shekara ɗaya kenan da 'yan damfara suka damfare ka da kamfaninka. To yau zaka san abin da baka sani ba. Yau kuma zan fasa kwai kowa ya ji kowa." Yanzu kam Zuwaira har ta fara sakin fitsarin wahala. Buɗe baki ta da niyyar magana, Mr. George daka mata tsawa, nan fa jikinta ya haurawa. Mr. George ci gaba da cewa, "Alhaji, plan ɗin da aka shirya na sace maka kamfani ya wakana ne duk a ƙarƙashin jagorancin wannan makirar matar taka da babu Allah a zuciyarta. Duk wani tuggu da aka shirya da haɗin bakinta, hasali ma ita ce jagora, saboda na ji komai ba tare da saninta ba lokacin da take kitsa makircin ita da 'yan uwanta shidanu. Na laɓe na ji komai, sai dai ta Allah ba ta mutum ba. Kafin wannan mutumin da ta sa ya aiwatar da abin ya fita, har na kira security suka kama shi aka tafi da shi, nasa aka kai shi inda ba za ta taɓa nemo shi ba, inda kuma ba zai taɓa iya guduwa ba. Ni kuma sai na tura mutane na suka je suka karɓa kamfanin a hannunka, saboda gudun kar wannan shakiyar ta gano komai, sai dai ma na haddasa zargi da rashin yarda tsakaninta da abokan tugunta, saboda ita duk a tunaninta wa'inda ta tura su suka karɓa kamfanin suka ci amanarta. A can aka ci gaba da ajiyarsa tare da horo mai tsanani. Kawo yanzu kan ba Zuwaira ba ce kaɗai a daskare, dukkan su Hajiya Ikram da Alhaji babu mai ko dogon motsi." Mr. Ya ci gaba da cewa, "Wani abin da zai ƙara baka mamaki ma, bayan wancan na zata ta dangana, amma ina, da yake zuciyarta ta riga ta mutu, Zubi tana sawa a zo a kashe ka lokacin da kana jinya, amma da taimakon Allah da taimakon abokan aiki na ka kuɓuta daga agadar zaranta. A cewarta wannan ne kaɗai hanyar da za ta bi ta mallaki dukkan wani abu da ka mallaka." Cikin sarƙewar murya Zuwaira ke magana, "Alhaji, wallahi ƙarya yake min, wannan kawai ana yi ne don a raba ni da kai. Kar ka yarda da shi Alhaji, wallahi ba gaskiya yake faɗa ba." Ta cikin zafin nama Mr. Ya ɗauke ta da wani gigitaccen marin da ya sa sai da ta ɗauke wuta. Ƙofa ya je ya buɗe ya ce, "Ku shigo da su." Nan take wasu agent suka shigo da na Buraska a galabaice, da alamu ya jikin da har kamanninsa ya fara sauyawa. Wasu agent ɗin ne na daban suka sake shigowa da wasu mutane su biyar, su ma da alamu an azabtar da su kafin kawowa yau. Wani agent ɗin ne ya sake shigowa shi kaɗai ɗauke da wata jaka baki. Tako Mr. George ya yi zuwa wajen na Briska ya ce, "Wannan shine wanda aka haɗa baki da shi wajen damfarar kamfaninka." Taku ya sake zuwa wajen sauran ya nuna su ya ce, "Wa'annan kuma suna su aka kawo maka first and second attack da su. Na farkon ba mu yi nasarar kama su ba, sai a attack ɗin su na biyu da Allah ba mu ikon cafke su." Agent ɗin da ya shigo da jaka, Mr. George ya ma alama da ya kawo masa jakar hannunsa. Miƙa wa Alhaji Sa'ad jakar yayi, wanda har lokacin Alhaji ya kasa taka wani abu. Ya ce, "Alhaji, wannan takardun kamfaninka ne a ciki, zaka iya buɗewa ka duba." Dan Zuwaira ta yi ƙarfin halin Hanyar guduwa, ejen ɗin da ke kusa da ƙofa ne ya riƙe ta gam, sai ƙwace ƙwace take tana so ta fece. Cikin zafin nama Alhaji Sa'ad ya tashi ya nufi Zuwaira gadan gadan, binciko ta yi ya fara naushi kamar yana yi da sa'arsa, yana dura mata zagi ciki har da goron saki uku lafiyayyu. Ejen ɗin sun yi ƙoƙarin hana shi dukanta, amma Miss George ya dakatar da su, sai da Alhaji da keta iya san rai shi kafin Miss George ya sa aka ƙwace ta. A lokacin ko motsi ba ta yi. Alhaji sai bambami yake, "Wallahi ku bar ni na kashe ta, kowa ya huta, dan ire-iren waɗannan idan an raba su da rayuwarsu ma taimaka musu aka yi." Haka dai yake ta yi. Hannun Miss George ya ɗaga musu alamar a fice da kowa. Ga baki ɗayansu Zuwaira da abokan hulɗarta aka yi mota da su. A hanya ma wata jiniya aka saka alamar an ko manya-manyan criminal. Bayan an tafi da Zuwairar, wurin ya yi tsit na ɗan wani lokaci kamar an yi ruwa an ɗauke, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Miss George ne katse shirin da gyaran murya da haɗi da cewa, "Alhaji, na san za ka yi mamakin ko ni waye kuma menene haɗina da family ɗinka. To ni ba wani ba ne illa sirikinka da zai auri ‘yarka Ikram nan da sati 3 masu zuwa insha Allah. Alƙawarin ɗaukar wa kaina cewa da izinin Ubangiji Allah babu wanda zai wakilce ka a ɗaura wa ‘yarka aure, kai ne da kanka za ka ɗaura shi. Wannan ne dalili na na kusowa a cikin rayuwarka." Dan dai Miss George ya yi ma Alhaji bayanin sa, ya bashi ɗan takaitaccen tarihinsa, waye mahaifinsa da kuma ina ne gidansu. Karasowar Miss George ya durƙusa a gaban Alhaji, hawaye na bin fuskarsa, ya ɗora da cewa, "Abba, dan Allah kai haƙuri idan duk a cikin abubuwan da na yi akwai abin da ya ɓata maka rai. Na yi ne domin Allah da niyyar gyara kuma albarkacin soyayyar da nake wa ‘yarka Ikram." Da sauri Alhaji ya matso daidai inda Miss George yake, ya tsugunna ya ɗago Miss George daga durƙushewan da yake. Alhaji ya share ƙwallon da ke fuskarsa, sannan ya share ma Miss George, ya fara magana cikin yanayin farin ciki da nuna jin ɗana, baka yi min laifin komai ba, hasali ma kai ne sanadiyar dawowar farin ciki na da komai nawa. Ban taɓa tsammanin haka daga wajen ka ba. Kayan min abin da ba zan taɓa iya biyan ka ba, sai dai na ninka ka da addu'ar Allah ya baka ladar alkhairin da kai ya kuma bani aron rayuwar da zan kyautata maka. Ina alfahari da kai a rayuwa, ina kuma matuƙar ƙaunarka. Na baka amanar ‘yata, na kuma yadda na amince ka zama abokin rayuwarta na har abada. Ina roƙon Allah da ya sanya wa abin albarka, ya baku zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Rungume shi Mr. George yayi, shi ma Alhaji ya rungume. Duban kai ga Ikram da ke daskare a ƙasa ya ce, "'Yata, ki zo gare ni." Ta sowa Ikram ta yi tana tafiya kamar za ta faɗi, ta je wajen mahaifin nata, buɗe mata ɗayan hannunsa Alhaji yayi, ya faɗa ta faɗa tare da sakin wani matsanancin kuka mai ban tausayi. Haɗa su ya Alhaji yayi ya rungume yana ta fetin bayan su, pek ya bi su da shi a goshi kamar wasu yara ƙanana, kafin ya tafi da su har bakin ƙofa inda Hajiya Amina ta zube, wanda har kawo yanzu Hajiya ta rasa a wani mazaɓar take, ta kasa tantance yanayin da ta tsinci kanta. Farin ciki ne da takaici suka haɗu mata waje ɗaya suka cakuɗe. Durƙusawa Alhaji yayi a gabanta, hannunta ya jawo ya ɗora akan rashi, ya rufe da ɗayan hannunsa, ya fara lallashinta yana mai bata haƙuri akan dukkanin abubuwan da suka faru. Kasa ƙasa hana shi Hajiya ta yi sai da binsa da ido da take yi sosai, take ganin kewarta a idanun mijinta, kuma ta san duk abin da ya yi ba a cikin hayyacinsa ya yi shi ba. Ta ga kuma tsantsar nadama a tattare da shi. Bata san lokacin da ta rungume shi ba, ta fashe da wani sabon kuka mai tausayi mara sauti. Shi ma Alhaji rungume ta yi yana share ƙwallon daga idonsa. Wayo daɗi! Mai sujud da Ikram da ke bayan Alhaji a tsaye, kunya ce ta kama su. Haɗa ido suka yi tare da sakarwa juna murmushi mai ɗauke da ma'anoni. Dakewa na ga Ikram ta yi kamar ba ita bace ke murmushi yanzu, ta kau da kanta gefe dan sosa kai Mr. George yayi, dan ya san abin da hakan ke nufi. Dama can kuma ya san hakan sai ta kasance, ya san sai ta ɗau fushi da shi, ya kuma san halinta sarai, sai ya yi da gaske kafin ya shawo kanta. Hannun Hajiya Amina Alhaji Sa'ad ya riko Ta tada ita tsaye tare da zaunar da ita akan kujera, ya zauna a kusa da ita, su masu Ikram suka bi bayan su. A cewar Alhaji Sa'ad, Hajiya Amina ta dawo da zama da shi kenan, amma ta ce ita sam bata shirya ba sai ta koma gidanta ta haɗo kayayyakinta. A mamaki ne ya kama Alhaji Sa'ad jin Hajiya Amina ta ce gidanta. Nan ta kwashe labarin duk abin da ya faru da ita ta gaya masa bayan korarta da ya yi daga gidan shi, ciki har da abin da Mr. George bai san da shi ba. Alhaji, bayan tafiya na fita da cikin wata 3 da ban san da shi ba, sai daga baya a gidan a Hajiya Halima wacce na baka labarin mun zauna da ita na tsawon shekaru 2 kafin Allah ya mata rasuwa, na haifi cikin da ke jikina, inda na haifi 'yan biyu, mace da namiji, Hassan da Husaina. Tun ran da na haife su na kira ƙanina da ke zaune a Lagos, Idris, ya zo shi da matar shi Aisha, na ba su yaran da na haifa halak malak, ganin ba su taɓa haihuwa ba, kuma likita ya tabbatar musu ba za su samu haihuwa ba saboda daga shi har matar shi ba su da ƙwayoyin haihuwa, na cewa matar ta sha ƙaiƙayi ruwan nono ya kawo haka suka tafi suna murna samun 'ya'yan biyu kyauta daga Allah. Matar ce ma ke kuka wai bata so sai ta saba da yaran, daga baya kuma a ce za a raba su. A nan na ɗauka alƙawarin babu abin da zai raba ta da 'ya'yanta sai mutuwa. Kaji abin da ya faru da ni da yadda rayuwa ta kasance mana ni da Ikram. Alhaji kuka yake ba ƙaƙƙautawa har da su sharin majina, sai ka ce yaro ƙarami. Ko kaɗan Hajiya ba ta yi ƙoƙarin hana shi ba, na ita ma a cewarta ai ta wuce wannan lokacin a baya da take kuka ba mai lallashinta. Mr. George ne da Ikram suka shiga lallashinsa. Mr. George na bashi baki, sai da ƙyar aka samu kansa. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ce sai ku bi mu cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Mun gode.